Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، وبفضله تتنزل الخيرات والبركات، وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. وأصلي وأسلم على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka, masu kallo da sauraro da bibiyanmu a wannan shiri mai albarka, ina mana gaisuwa da sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri namu mai albarka, wanda muke dubi dangane da yanayin al'ummarmu musamman da kuma yadda ya kamata wato ta fuskanta a rayuwarta, dukkan ɓangarori na rayuwa, insha Allah. A darussan da muka yi da suka gabata kamar guda biyar ko wani abu makamancin wannan, mun yi dubi zuwa ga muhimmancin wannan maudu'i ne, kuma muka yi shimfiɗa dangane da shi. Wannan maudu'i da muka kira hangen nesa, wanda yake da alaƙa da tsari da yin tunani mai cin tsawon zango a matsayinmu na ɗaiɗaiku, a matsayinmu na al'umma, a matsayinmu na ƙasa, a matsayinmu na musulmi baki ɗaya. Mun yi bayani dangane da muhimmancinsa, kuma muka duba menene matsayin Ƙur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama dangane da yin tsari da hangen nesa da yin babban buri a rayuwa, ya zama al'umma ko ƙasa ko gari ko mutum ko wata zuriya suna da wato buri da manufa babba na wani abin da suke son cimma, wanda zai amfane su a duniyansu ko a lahiransu, ko ya amfane su a duniyansu da lahiransu baki ɗaya, wanda na ƙarshen dai shi aka fi so, abin da zai amfane ka a duniya ya amfane ka a lahira. Domin Alƙur'ani cewa yi: "Faminan nasi man yaqulu rabbana atina fid dunya wa ma lahu fil akhirati min khalaq, wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar." Sai Allah ta'ala ya yaba nasu, ya ce: "Ulaika lahum nasibun mimma kasabu." Dan haka akwai mutanen da burinsu duniya kaɗai, akwai kuma mutanen da duniya burinsu su samu mai kyau a duniya, kuma su samu mai kyau sakamako, rayuwa mai daɗi a duniya da kuma rayuwa mai daɗi a lahirarsu. A wannan Allah maɗaukin sarki su ne ya jinjinawa. Don haka mun yi bayani a Ƙur'ani, mun duba iya abin da za mu iya samu na ayoyin Alƙur'ani da za su nuna mana muhimmancin wannan maudu'i. Lallai ba wai muna tunanin cewa mun karkare dukkan ayoyi da suka yi magana akan maudu'in ba ne. Hasali ma ana iya samun ayoyi waɗanda suka fi muhimmanci, suka fi alaƙa da maudu'in, waɗanda watakila ba su ne Allah ta'ala ya ba mu ikon kawowa ba. Hakanan kuma mun yi dubi zuwa ga wasu hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake bayyana wato irin hangen da yake yi wa al'ummarsa, da irin fatan da yake yi ga al'ummarsa, da irin tunanin da yake yi na ina al'ummarsa yake so ta je, kuma ina ne za ta je din insha Allah, da irin kuma tsarin da ya kamata a ce za a yi a wannan babi din. Mun kuma duba yadda sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman misalin da muka bayar na Sayyidina Umar radiyallahu anhu, yadda yake nuna wa sahabbai ku yi buri. Ma'ana dai ana abin da ake cewa preparing in mind ɗinsu, ana ƙoƙarin gina tunaninsu da wato seta tunaninsu dangane da akwai buƙatan a rayuwa ya zama kana yin wani babban buri na abin da kake son cimma, da dai zai amfane ka kai, ko ya amfani iyalanka, ko ya amfani al'ummarka a yau ɗinsu ko a gobensu, musamman kuma a lokaci mai cin tsawon zango. Mun ga wannan, kuma mun yi dubi zuwa ga wasu ayoyi, musamman kamar kissan wato Annabi Yusuf alaihi salam, da yadda ya nuna wato an tambaye shi ya fassara mafarki, amma yake nuni dangane da wato buƙatar tsari na shekara 7, shekara 14 har zuwa shekara 15. Mun yi bayani akan wannan don mu nuna muhimmancin wannan maudu'i, domin ya zama mana shimfiɗa a cikin wannan tattaunawa tamu a dangane da wannan maudu'i mai amfani. To insha Allahu, a yau in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu fara dubi zuwa ga Wato daga darussanmu na yau za mu fara dubi ne insha Allahu zuwa ga yadda wannan maudu'i ɗin yake da alaƙa da mu a matsayinmu na al'umma. A matsayinmu na al'ummar musulmi, musamman waɗanda suke rayuwa a duniyar yau, duniyar nan da ake cewa duniyar globalization, duniyar aulama, duniyar nan da ake cewa duniyar information explosion, duniyar da wato bayanai suka yi yawa suka wadata, har ma babban ƙalubalenka shine cikin bayanan nan da ake da su da ilimi da ya bunƙasa, wanne ne ma za ka ɗauka ka tantance ka gane wanne ne mai amfani, shine ƙalubale, ba rashin ilimin ba. Wannan duniya a wacce a cikinta abubuwa ke canzawa cikin sauri, exponentially kamar da suke faɗi da Turanci, suna caccanzawa rapidly, da gaggawa da sauri. Duk abin da ka sani jiya, to yau ɗin nan ba lallai ba ne ya zama shi ne yake gudana kamar yadda ka san shi jiya. Idan abu ne ka saya jiya, in ka je yau a ce farashi ya ƙaru. Idan waya ce kai amfani da ita jiya da shekaran jiya, idan ka zo yau sai a ce maka ai an riga an yi wani model ɗin, an ƙara mata girma, an ƙara mata daraja, waccar kama babu ita a kasuwa. Wannan duniyar da abubuwa ke canzuwa da gaggawa, a matsayinmu na musulmi yana da kyau mu duba ya ya kamata mu dubi wannan rayuwar da muke yi, mu alaƙanta da karantarwar musulunci da kuma ilimi da hikimar magabata da kuma masana dangane da yadda ya kamata mu tsara rayuwarmu a matsayinmu na musulmi. Wannan duniya da muke cikinta, a matsayinmu na masu rayuwa a cikinta, yana da kyau mu samu haske daga karantarwar addini, sannan kuma da realities ɗin rayuwa, waƙi'in da muke wato rayuwa da shi, mu ga ya za mu saita ya zama rayuwarmu tana tafiya tare da manufa, tana tafiya tare da hangen nesa, insha Allahu. Ya 'yan uwa masu bibiyan mu a wannan shiri mai albarka, muna buƙatar mu yi nazari dangane da waɗannan ayoyi da hadisai da muka karanta, da ma wasu muhimmai wanda suke da alaƙa da maudu'in wanda ba mu kawo ba. Mu ɗauke su mu kwatanta su da irin rayuwar da muke yi a matsayinmu na musulmi, musamman a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Najeriyar da wato take akwai musulmi, akwai wanda ba musulmi ba. Najeriyar da take da kudu, take da arewa, da kuma 'yan uwa musulmi da suke rayuwa a sauran sassa na duniya, musamman masu magana da harshen Hausa, wanda suke rayuwa a Nijar, wanda suke rayuwa a sauran sassa na duniya. A matsayinmu na al'ummar musulmi, waɗanda muke magana da wannan yaren da ni nake magana da shi, akwai buƙatar mu dinga yin nazari dangane da wato rayuwarmu, mu yi dubi zuwa ga makomar rayuwarmu a matsayinmu na ɗaiɗaiku. Da yawa daga cikinmu idan muka duba, ya 'yan uwa, za mu ga a ɗaiɗaikunmu, kuma wannan maganan da nake in na ce da yawa daga cikinmu ba ina cire kaina ba, har da ni da nake magana. Za ka iya samu cewa a yadda muke tafiyar da rayuwarmu, a yadda muke tafiyar da rayuwarmu ko ta addini, ko rayuwarmu ta aƙidarmu kenan, addinin ibadarmu, addini ɗin ɓangaren aƙidarmu, addini ɗin ɓangaren gudumawar da ya kamata mu ba wa shi addini ɗin a ilimantar da mutane game da shi, yin da'awa da isar da saƙonsa. Za ka samu a matsayinmu na ɗaiɗaiku galibi ba ma yin abubuwanmu tare da tsari, tare da wato manufa mai cin dogon zango, tare da ayyana waɗansu tsare-tsare da muke so mu bi, waɗanda muka yi wa lokaci, muka yi wa seti, muka yi wa junction junction, muka musu gaba-gaba, ta yadda insha Allahu muna so daga nan zuwa lokaci kaza a matsayinmu na ɗaiɗaiku mu cimma kaza. A matsayinmu na ɗaiɗaiku ba ma yin wannan. Ba ma yin wannan a ɓangaren abin da ya shafi addininmu. A matsayinmu na ɗaiɗaiku ba safai za ka samu muna yin irin wannan dangane da abin da ya shafi iliminmu ba. Me nake so na cimma a rayuwa dangane da ilimi? Wace gudumawa zan ba wa kaina don in cimma wannan manufa ta ilimi ɗin da na tsara wa kaina? Littattafai nawa ya kamata a ce na karanta a daga nan zuwa shekara 10? Kuma a wani fanni, masu alaƙa da meye? Idan ina so in karanta littattafai kaza a cikin shekara 10, littattafai nawa ya kamata in karanta kenan a kowane shekara? Sannan in ina so in karanta kaza ne a cikin shekara ɗaya, to ya kamata in karanta nawa kenan a cikin wata guda? Idan ina so in karanta kaza ne a wata guda, ya kamata in karanta littafi nawa kenan a kowane sati?
Awa nawa ya kamata in ware kenan na karatu? Shafi nawa ya kamata kenan in karanta a kowane yini? A matsayinmu na ɗaiɗaiku ba mu da irin wannan. Amma a matsayinmu na al'umma, ya kamata musulmi yana da irin wannan tsari a ɓangaren addininsa, yana da irin wannan tsari a ɓangaren abin da ya shafi wato iliminsa. Haka kuma ba safai muke da irin wannan tsari ba akan abin da ya shafi rayuwarmu ta tattalin arziki. A rayuwarmu ta tattalin arziki za ka samu mutum yana raye ne kawai ya zama wajadna aba'ana ala umma wa inna ala atharihim muqtaduna. Kawai ya tashi ya ga yadda ake rayuwa, babu wani tsari. Kasuwa ce, in mahaifinsa ne ya ce ya je kasuwa zai je. Wa ma ana illa min ghuzayyata in ghawat ghawaitu wa in tarshud ghuzayyatu arshudi. Haka muke rayuwa kara zube a ɗaiɗaikunmu, musamman abin da ya shafi harkar tattalin arziki, wanda wannan insha Allahu za mu ɗauki lokaci mai tsawo insha Allahu muna magana a babin tattalin arziki da sauran babubuka muhimmai insha Allahu. Amma dai wannan babi na tattalin arziki ɗin yana cikin babukan da suke da muhimmanci dangane da rayuwarmu, amma wanda mu kuma ba ma ba su muhimmanci. Ba mu da wani tsari, ba mu da wani buri, ba mu da wata manufa, ba mu da wani abin da muka sa wanda shi ne muke so ya zama makomarmu a tattalin arzikinmu. A lokacin da muke haihuwa, muke yin aure, muke haihuwa, 'ya'yanmu suke tashi, bill ɗinmu yake faɗaɗa, kashe kuɗinmu yake haɓaka, amma ba mu da wani tsari na ina muke so mu cimma, wani mataki muke so mu kai, wani buri muke so mu yi, mu cimma, wato wani buri muke da shi a babinmu na tattalin arziki. Ba a samun wannan a ɗaiɗaikunmu, wanda kuma ya kamata a ce a matsayinmu na musulmi muna da wannan tsarin a ɗaiɗaikunmu. Haka in ka duba akan abin da ya shafi zamantakewarmu da iyalinmu, galibi mutane za su je gidan, za su yi aure. Abin da muka ɗauka idan mutum zai yi aure kawai shine lefe. Ya yi tunani, ya nemi kuɗi, ya tara, ya je ya sayi zannuwa, ya sayi akwatuna, ya sayi kayan shafe-shafe da kayan liƙe-liƙe da kayan manne-manne, ya haɗa ya sa akwati. Idan ya haɗa wannan, to shi kenan. Abu na biyu da yake da muhimmanci shine gidan hayan da zai ɗauka ya sa mata. Iya lissafinsa kenan, iya plan ɗinsa kenan. Amma wace irin mata ce ma ta dace da wata manufa da yake so ya cimma, wanda za ta ba shi gudumawa? To yana ma da manufar da ya tsarar da yake son cimma shekara 10, wanda yake so a ce shi da iyalinsa suke so su cimma, su zauna su tsara su ce to daga nan zuwa shekara 10 ga abin da muke son cimma. Da haka a babin aure mu a ɗaiɗaiku ba mu da shi. Idan uba ne zai aurar da 'yarsa, bayi da tashin hankali, bayi da plan, bayi da abin da yake lissafi kamar 'yar nan ya haɗa mata abin da suke cewa seti na gado da katifa da wane ne wurin saka kwalla da menene, shi kenan, sai kujerun da za ta sa a ɗaki, sai kayan abinci, kayan girki, abin da suke cewa kayan kicin. Idan uba bayi da wannan, fa idza fataka hadha fa ala dunya salam. In bayi da wannan, to tashin hankali. Za ka yi ta ganin iyaye suna shiga su fita, suna tada hankalinsu sosai, wanda kuma tabbas idan akwai abin da ya shafi harkar 'yarka da za ka aurar baka samu ba, hankali zai tashi. Amma suna tada hankalin ne kawai akan wannan. Ba su da wani abin da suka ɗaura 'yar nan akai cewa in kin je gidan miji, ina so a ce nan da shekara kaza ga yadda nake so ki yi, ga irin 'ya'yan da nake so ki haifa, ga irin rayuwar da nake so ki yi da mijinki. Bai ɗauke ta ya mata course akan wannan ba, bai mata bita akan wannan ba, bai mata tanadi a wannan babin ba, saboda tunaninsa yau ɗin da zai ɗauke ta ya kai ta gidan miji, idan ya ɗauke ta ya kai ta, shikenan, intaha, ƙarshen ƙawa'idi, ya taƙurun ƙus, ta faru ta ƙare, an yi wa mai dami ɗaya sata. To wannan haka muke a ɗaiɗaikunmu. Da haka yarinya za a ɗauke ta a kai ta gidan miji, an haɗa mata seti, abu biyu ake mata. An ba ta gado da katifa. To wannan yana nufin za ta je ta yi ta bacci. Sannan an ɗauki kayan kicin, an ɗauki langan tuwo da na miya da abun da za ta dafa tuwo, shikenan an kai ta kenan. Abu na biyu da za ta yi shine ta ci tuwo. Shine kaga kenan innama duniya ta'amun wa sharabun wa manamun, kamar yadda mutumin jahiliya yake cewa ita duniyar nan abin da zan ci, abin da zan sha, sai in yi bacci. To wannan duk an tanada mata. Amma abin da ya shafi manufa babba, buri babba, tsari babba wanda a kansa za ta tafi a cikin gidan miji da rayuwar da za ta yi, to wannan ba safai muke yin sa a matsayinmu na ɗaiɗaiku, a matsayinmu ko na iyaye ko na mazaje da za su zauna da iyalansu a gidajen miji ba. Da haka wannan yana ɗaya daga cikin ɓangarori muhimmai waɗanda ya kamata a ce dukkansu muna da tsari a kansu. Ba mu da wani buri dangane da irin da yaran da za mu haifa. Sau da yawa za ka samu mutumin da Allah Ta'ala ya azurta shi da yin aure, ya haifi 'ya'ya da iyali, Zai zauna ya haifi yaransa masu yawa, za ka gan shi, idan da za ka kira shi ka tambaye shi, "Me kake son cimma a rayuwa? Me kake so yaran nan su zama nan gaba?" Ba safai za ka samu yana da wannan ba. Shi ya ɗauka abin da yake kansa, ya fita da safe ya je ya sayo musu tuwo, ya samo musu abin da za su ci tuwo su sha. Wataƙila in ya yi ƙoƙari ya yi tunanin rigar da za su sa, wataƙila ba ya sa su a makaranta. Amma a makarantar nan me za su je su cimma, me yake so su zama? Babu. Sai zama mu Musulmi da ya kamata a ce mu ne muke komi da tsari, muke fara kominmu da bismillah da manufa mai cin dogon buri. To wannan ba a cika samunsa a wajenmu ba. Mun bar wa wasu waɗanda ba mu ba, ko dai abokanan zamanmu a ƙasa, ko kuma ma musamman waɗanda suke Turawa, waɗanda suke gaba a kan harkar neman duniyansu. Yanzu kamar misali, akwai marubucin da ya rubuta littafi, sunan littafinsa The Jewish Phenomenon: Seven Keys to the Wealth of a People. Yana bayani a ciki dangane da yadda Yahudawa suke da tsari. Yake magana akan wasu abubuwa guda bakwai waɗanda su ne mabuɗan cin nasarar Yahudawa. A kansu suka gina rayuwarsu, kuma da su ne suke controlling, suke wato jujjuya siyasar duniya da tattalin arzikinta da abin da ke kaiwa ya komo dangane da alaƙoƙi tsakanin ƙasashe. Da wannan ne yake cewa Yahudawa ba yawa suke da shi ba a cikin ƙasar Amurka, ba za su wuce kashi 2 ko bisa 2.5% ba, ko wani abu makamancin wannan. Amma yake cewa sun iya su ɗauki Amerika su ajiye ta sata a cikin hannunsu, suna riƙe da remote control ɗinta yadda suke so. Daga cikin abin da yake faɗa shine yake faɗi ai sun yi nazari dangane da abu na farko da suka ɗauka shine ilimi. Kuma a wannan ilimin da manufa suke yi, shine abin da nake son isa zuwa gare shi. Da manufa suke abin da ya shafi harkar ilimi. Har ya bada misali, yake cewa akwai wata mata wacce Bayahudiya ce, tana tafiya akan hanya, domin ya yi bayani cewa su Yahudawa a tsarinsu duk yaron da aka haifa ba a tattauna zai yi karatu mai zurfi ko ba zai ba. Wannan hadha amrun muttafaqun alaihi, mujma'un alaihi. Sun yi ittifaki cewa duk wani yaro sai yayi karatu, kuma sai yayi karatu mai zurfi. Amma me zai karanta shine ake tattaunawa, me zai karanta. To shine yake maganan cewa daga cikin abin da suka fi bawa muhimmanci shine abin da ya shafi medicine, harkar likitanci, ilimin likitanci, da kuma law, harkar abin da ya shafi sanin doka. Sun ba wannan muhimmanci na musamman saboda ai lafiya ita ce uwar jiki, babu mai fishi da ke, ita ce rayuwar, sai da lafiya za ka rayu. Sannan abu na biyu, duk abin da ke faruwa doka ke jujjuya ta. Da haka kuma mutumin da ya karanta likitanci ko ya karanta abin da ya shafi harkar sanin doka, law, to wannan ai kaga ba taɓa rasa aikin da zai yi ba. Wannan automatic ne, dama yana da sana'ansa min awwali yaumin, tun daga lokacin da ya shiga makaranta ya riga ya san yana da abin da zai. Don haka sai yake bada labarin wannan mata da take tafiya akan titi da ita da yaranta guda biyu. Sai wani bawan Allah ya tare ta, ya ce, "Madam, how are you? Ya kike? Lafiya? How are these your beautiful kids? Wannan yaran nakin ya suke?" Sai, "They are fine, lafiyansu kalau." Sai ce mata, "How old are they? Shekarunsu nawa?" Su biyu ne yaran. Sai yake ce mata, "The doctor is 5 and the lawyer is 3." Take cewa kenan, ta ce, "The doctor is 5 and the lawyer is 3." Likitan shekaransa 5, amma lauyan kuma shekaransa 3. Ma'ana wannan baiwar Allah, tun yaron yana ƙarami, yaran suna shekara 3, tun ma kafin su kai haka, ta riga ta yi ittifaƙin abin da take so yaran nan su zama. Kaga maganan da muke na hangen nesa. Tun suna ƙarama ƙanana a gida, likita ake kiran wannan, wannan barista ake cewa, wannan lauya ne. Da haka tun suna ƙanana. To amma nawa ne zaka ga mutumin da, ni dai ina da experience, na karantar kamar shekaru da yawa a ɓangaren remedial a wata jami'a daga cikin jami'o'inmu na arewacin Najeriya. A lokacin da nake karantarwa, yaranmu za su yi jarrabawa, su yi mid first semester examination, za su yi jarrabawan farko a tsakiyan semester na farko, sannan su yi semester examination, first semester exam, sannan su yi mid second semester exam bayan test da suke yi masu yawa. Idan suka yi wannan, kafin su yi final exam ɗinsu na remedial, jarrabawansu ta ƙarshe a remedial, sai su zo kaga a nan ne ake ba su fom su cika na zaɓen course ɗin da suke so su yi a jami'a. Abin da zai baka mamaki, Sai ka ga yaron da tun da ya fara jarrabawa mid first semester da first semester da mid second semester, duka waɗannan za ka samu a maths zai ci 90 da wani abu, a English zai ci 90 da wani abu. Kaga dai boko kam ai ya riga ya ƙure boko. Yaron da zai yi wannan, baka da yaro mai ƙwaƙwalwa da basira da himma wanda ya kamata a ce da kai da iyayensa da al'umma duk suna da buri a kansu kamar irin wannan yaro, saboda duk abin da ake so a yi a boko, wannan yaron a insha Allahu zai same shi. Amma abin da zai baka takaici, idan aka zo aka ba su fom za su cika, wallahi sai ka ga yaro ya ce ma bai fa san me zai karanta ba. Nakan kira su, na zo mu zo mu tattauna da su, in ce musu, "To ya kai, me kake tunani? Me kake son karantawa?" Wallahi yaro zai gaya ma shi bai taɓa tunanin me zai karanta a jami'a ba, saboda da shi da mahaifan da suka haife shi suka kai shi makaranta, da malaman da suka karantar da shi daga firamare har ya gama, da malaman da suka karantar da shi daga sakandare har ya gama, duka babu wanda ya, ba lallai ne akwai wanda ya zauna ya yi tunanin ya ɗaura shi akan wata manufa ta musamman na abin da yake so ya cimma ba. Domin a matsayinmu na iyaye a ɗaiɗaiku ba ma yi, a matsayinmu na al'umma ba mu da irin wannan tsari da hangen nesa. Don haka wannan yasa kowa yana tafiya ne a makance. Abinda komi ya zama, to shi accidental ne. Idan ɗan kasuwa ne, ya zama accidental business person. Idan ma'aikacin gwamnati ne, ya zama, idan shugaba ne ko abin nan, ma'aikacin gwamnati, ya zama accidental public servant. Idan shi ɗan kasuwa ne, ya zama accidental entrepreneur. Idan shi injiniya ne, ya zama accidental engineer. In malamin addini ne, wanda galibi malaman addininmu sau da yawa ba mu da wani tsari na musamman a matsayinmu na al'umma da za a ce kamar yadda muke ɗan yin tunani kaɗan akan samar da likita, to ya kamata a ce muna da tsari a matsayinmu na al'umma ajiyayye na malamai nawa muke buƙata masanan tafsiri a kowane gari, kamar yadda wato World Health Organization suke da tsari na cewa a matsayin a kowane al'umma ana buƙatan duk wani adadi na mutum kaza suna da buƙatar likita kaza. Wannan likitan jiki kenan, likitan lafiya kenan, likitan gangan jiki kenan. To amma mu kuma muna buƙatar likitocin ruhi, malamai waɗanda da su ne za su rayuwarmu za ta yi inganci, ta yi daɗi, da su ne duniyarmu za ta yi kyau, lahirarmu ta yi kyau. To a matsayinmu na al'umma galibi za ka samu bamu da wani tsari, bamu da wani plan na a ce mu ma mun fitar da wannan ratio ɗin da ake buƙata na cewa kowane mutum kaza suna buƙatan wadataccen, wato nunanne, bunƙasasshe, bijimin malamin addini da ya san fiƙihu kaza, suna buƙatan masanan tafsiri kaza, suna buƙatan masana tarihin musulunci kaza, suna buƙatan masana aƙida kaza. Ya kamata a ce a matsayin al'umma muna da irin wannan tsari. Muna da tsarin buƙatan da ake da shi, muna kuma da tsarin da za a bi wajen samar da su. Muna da tsarin samar da makarantun da za su iya zuwa da kuɗaɗen da za a ɗau nauyinsu su je su yi karatu a irin wannan ɓangarorin. Amma a matsayinmu na al'umma wannan ba mu cika yi ba. Don haka a ɗaiɗaiku ba mu da tsari akan abin da ya shafi iliminmu, ba mu da tsari kuma akan abin da ya shafi tattalin arzikinmu. Shi yasa za ka samu ma'ana a ɗaiɗaiku ba mu da shi, a matakin family, usra, a mataki na iyali ba mu da shi, sannan a mataki na anguwanninmu ba mu da shi. Haka kuma ba mu da irin wannan tsari a mataki na garuruwanmu. Shi yasa idan a ilimi ne, idan a tattalin arziki ne, za ka iya ganin muna ta kuka, muna ta surutu cewa ba mu da likitoci wadatattu, ba mu da kaza. Amma a zauna a yi wani tsari ajiyayye wanda yake za a dinga bin sa, a samu ƙwararru waɗanda za a yi wa training, ana kuma sake musu training, ana ƙara wato musu bita da kwasa-kwasai su ƙara ƙwarewa dangane da dabaru na irin wannan tsari ɗin, don a dinga bibiya, ana tsari, ana neman kuɗaɗen da za a ɗau nauyin waɗanda za su je su yi mana kaza, su zama ƙwararru a ɓangare kaza. Amma duk ba mu da shi. Shi yasa sai ka samu a lokaci ɗaya, a gari ɗaya, tare da damammaki masu tarin yawa na bunƙasa tattalin arziki, na sana'o'i, na harkar kasuwanci, na harkar wato ƙere-ƙere, na harkar masana'antu, na harkar kaza, amma ana zaune, ana zaune cikin talauci. Kuna zaune, ran da Allah ya kawo wani mutum ya taso daga can wani gari da ake ce masa Abakaliki, ko daga wani gari da ake cewa kaza a can kudancin ƙasarka, ya taso ya zo, yana zuwa zai zo daga shi sai gajeren wandonsa da matarsa. Idan ya zo ya kama gidan haya, tunda ni na san wurin da aka samu irin wannan, ya zo ya samu ya kama gidan haya. Gidan hayan nan inda ya zo gida ne da an gina shi ba a ƙarisa ba, an rufa shi, almajirai suna karatun Alƙur'ani. Wani mutum daga can Ƙasar Anyamurai ya zo wanda ba musulmi ba, in musulmi ne baka da matsala da shi, ko da kuma daga ina ya zo. Amma ya taso daga nan ya zo daga gajeren wandonsa, daga shi sai matarsa, suka zo suka zauna suka kama hayan wajen, aka fidda almajirai masu karatun Alkur'ani don ba sa biyan kuɗi. Ya ba da kuɗin kuma ya buɗe makaranta, yana tafi da fito wa yara, ana ɗan turanci ɗaya, biyu, uku. Haka aka yi makaranta ta zo a tsakiyar musulmi, kuma suka ɗauki yaransu suna kaiwa suna bashi kuɗi, ya yi ƙarfi tattalin arzikinsa, kuma yana ɗora su akan yadda yake so. Ba malamin islamiyya, ba kaza ba kaza a makarantan. Haka aka yi ta tafiya, kuma ya zo shi ya sayi filaye, ya gina makaranta cikin shekara ɗaya, yana hawa marsandi a daidai lokacin da ya zo daga shi sai gajeren wandonsa. Haka dai a matsayinmu na al'umma yana da kyau a ce muna dubi zuwa ga wannan. To wannan abun yana ɗaya daga cikin abun da insha Allahu za mu ci gaba da tattaunawa a cikin wannan shirin. A matsayinmu na musulmi muna da matsaloli masu yawa a tattalin arzikinmu, a iliminmu, a zamantakewarmu, a siyasarmu, a kaza ɗinmu. Muna da ƙalubale masu yawa wanda insha Allahu yana da kyau a ce muna tattauna su, muna duba su, mu ga yaya matsalar take da girmanta, sannan kuma menene abin da ya kamata a ce za mu tsara a matsayinmu na musulmi domin mu fitar. A irin wannan aikin, kamar da na faɗa, insha Allahu za mu dinga duba shiriyar Alkur'ani da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, da hikimomin magabata, da hikimomin malaman addini na wannan zamani, da kuma hikimomin masana a dukkan ɓangarori na wannan rayuwa, musulmi har ma da waɗanda ba musulmi ba, domin alhikmatu dallatul mu'min, duk inda ya same ta, wato hikima wato ɓatacciyar dabban musulmi ne, kayan musulmi ne da ya ɓace, jakarka ce mai tsada da ka haɗa gwalagwalanka ka sa a ciki, da agoganninka da komi da dukiyanka da kuɗin guzurinka a ciki, sai ta ɓata, kuma sai aka ce maka gata nan. Kaga ai wal fauru da gaggautawa sai ka ɗauka. To hikima duk inda ta fito, ko daga gun musulmi ko daga wanda ba musulmi ba, za mu ɗauke ta. Don haka a cikin wannan shirin kai haƙuri idan ka ji bayan mun ja aya mun ja hadisi, wani lokaci za mu kira sunan John Maxwell, wataƙila mu kira sunan Brian Tracy, ko kuma mu yi kaza, amma dai za mu ɗauki abin da ya faɗa ne wanda muke ganin insha Allahu bai saba da wato karantarwar addini ba. Wa akhiru da'awana alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.